Wanda Allah kai ka ɗora wani mai mulki akan mulkinsa, duk wanda yake da hannu cikin sauke Abba Gida Gida daga kujerarsa, Allah ka sauke shi daga mulkinsa. Allah, duk wanda yake da wani ƙarfi ko wani mulki wanda da shi zai yi amfani cikin ɓatar mulkin Abba Gida Gida, Allah muna roƙonka, Allah ka hana shi ƙarfinsa. Idan mulki ne da shi, Allah ka rusa mulkinsa. Idan dukiya yake fama da ita, yake amfani da ita don ya zama ya cutar da al'ummar jihar Kano, Allah muna roƙonka ka ƙwace dukiyarsa. Allah ka haɗa su da bala'i da musiba ta duniya da ta lahira. Allah ka hana su jin daɗi. Allah ka ɗora musu rashin lafiya wadda ba za su warke ba. Allah muna tawassuli da Alƙur'ani. Muna kafa da manzon Allah. Wannan addu'o'i da muke yi musamman a yau Asabar 29 ga watan 12 2023, Allah dan arzikin Alƙur'ani, Allah ka biya wa Abba bukatunsa. Allah ka ba shi rinjaye. Allah ka ba shi rinjaye. Allah, azzaluman da suke so su zalunci jihar Kano, Allah ga ka ga su. Allah ka musu bala'i da azaba fiye da wadda kai wa Fir'auna. Allah ka yi musu azaba da bala'i fiye da wadda kai wa Abrahata. Allah muna roƙonka dan rinjaye da taimakon da kai wa manzon Allah a ranar Badar. Allah ka taimaki Abba Gida Gida. Allah ka karfafi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya ƙara masa lafiya da kariya. Allah ya ƙara masa jagoranci. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya karanta tabbat ya da Qur'anin nan a kansa kafa uku, idan ya gama ya tsugunna ya buga hannun shi a ƙasa. Allah ya rusa su. Allah ya rusa dukkan wanda zai cuci jihar Kano. A karanta tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Tabbat yada abi lahabin wa tab. ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب. Kowa ya tsuguna ya buga hannun shi na baya a ƙasa. A buga, Allah ya rusa su. Allah ya rusa makiya jihar Kano. Allah ya rusa.